أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma da daraja, muna yi muku barka da warhaka tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tare da farin cikin saduwa da ku a wannan lokaci naku mai tarin albarka, kuma a cikin wannan fili namu na hasken rayuwa, ko na ce a cikin shirinmu mai albarka na hasken rayuwa, wanda yake zuwa muku a irin wannan rana kuma a irin wannan lokaci din. Sannan daga cikin wannan tasha ta mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa, insha Allah muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu daga yanzu har zuwa ƙarshen shirin namu da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. To alhamdulillah, cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, shi babban bakon namu wanda ke gabatar da shirin a koda yaushe, wata a Sheikh Abdulrahman Adam, a yanzu haka muna tare da shi a cikin filin namu mai tarin albarka. Akan wakala muna yi muku fatan kun ƙaraso lafiya.
Malam Yahaya, barka dai.
To barkan ku da warhaka, masha Allah.
Sannu Malam Yahaya.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, malam dai ya kasance yana mana bayani ne, ko na ce lokacinmu ya yi mana halinsa, ko na ce ya ƙare a wancan zaman namu wanda yaka gabata ne. Malam zai fara mana bayani dangane da menene ma'anar hujjatul qata, sai ya zamto cewa lokaci ya mana halinsa, amma yanzu muna fata za ku gyara zamanku domin kasancewa tare da mu, sannan domin jin wannan amsa ta tambaya ta mecece ake nufi, ko na ce menene ma'anar ita wannan hujjatul qata insha Allah. Don haka za mu shiga kai tsaye zuwa gurin malam, ko na ce za mu koma gurin malam domin ci gaba da sauraron wannan karatu na mai tarin albarka insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Malam Yahaya, kamar yadda kuka ambata a zaman da ya gabata, mun tsaya a daidai gaɓar da malam ya zo wanda zai fara magana akan ma'ana ta hujjatul qat'i, wanda idan ban manta ba ya kasance ya faro bahasin ne daga gaɓar da yake bayanin cewar yanda ya tsara manhaji ko tsarin da zai kasance bahasi na usulu ya kasance a cikin ilimi na usulu, wanda ya ce akwai hanya guda biyu wanda ya kasance a manhajin da ya zaɓa zai gabatar da bahasi na ilmul usul ya kasance ya yi amfani da wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu.
Na'am. Ya kasance, na'am, na usul, guda biyu,
Ta farko ita ce al'adillatul muhraza, ta biyu kuma ita ce usulul amaliya.
usulul amaliya, na'am,
Ta yadda ya kasance ya bayyana mana nukuɗoɗi guda uku masu gayar muhimmanci wanda suka shafi wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu. Hanya nukuta ta farko a cikin hanyoyin nan guda biyu shine inda ya kasance mana ta'arifin kowanne daga cikinsu.
na'am,
Nukuta ta biyu shine ya kasance ya gaya mana aikin kowanne daga cikinsu.
na'am,
Ta yadda ya kasance adillatul muhraza tana ta'ayin, tana tashkhis, da ayyana da shakhasa wazifar da ta hau kan mukallafi.
na'am,
Tana yin ta'ayin da tashkhis ɗin wazifa ta amaliya.
na'am,
Ita kuma usulul amaliya tana tahdid ne na wazifa wadda ya kasance ta hau kan mukallafi a lokacin da ya kasance wani dalili sarihi bai bayyana wa mukallafi ba wanda zai iya gane menene hukuncin wata mas'ala wanda yake so ya santa domin ya kasance ya sauke ta kamar yadda ya kasance shari'a ta umarce shi.
usul, na'am,
Sai ya kasance ya koma cikin usulul amaliya ta inda zai kasance an yi tamassuki, an yi riko da waɗansu ƙa'idoji wanda ya kasance sun zo sun tabbatu a cikin shari'a domin ya kasance suna bayanin irin waɗannan gurare ɗin wanda ya kasance dalili sarihi bai bayyana ba na wazifar da dalili sarihi bai bayyana ba na hukuncin wata mas'ala wanda ya kasance ta hau kan mukallafi domin ta yadda zai kasance ya san hukuncin wannan mas'ala ɗin, ta yadda zai kasance ya aikata domin ya kasance ya sauke wannan wazifar da ta hau kansa.
na'am, na'am,
Wannan nukuta ta biyu kenan. Nukuta ta uku ta ƙarshe wanda ya shafi waɗannan hanyoyi guda biyu shine ta yadda ya kasance ya bayyana mana bambancin da yake tsakaninsu, ta yadda ya kasance ba za a taɓa zuwa ga usulul amaliya ba face sai an menene an fara da adillatul muhraza, ta yadda zai Kasance in ba a samu dalili sarihi ga wata mas'ala ba wadda ake so a san hukuncinta gurin yi a yi, gurin bari a bari a cikin adillatul muhraza, sai ya kasance an zo ga menene?
na'am, muhriza, na'am,
Usulul amaliya.
Usul amaliya.
Ta yadda ya kasance kuma ita usulul amaliya babu wata mas'ala wadda zai kasance babu hukunci ko kuma babu usulul amaliya ba za ta yi tahdidin hukunci ga wannan wazifar ba, to babu wata mas'ala da zai kasance ba za a iya tahdidin hukuncinta a cikin usulul amaliya ba.
Na'am.
Amma ba a zuwa gare ta sai ya kasance babu dalili sarihi a bayyane daga cikin menene? Adillatul muhraza.
Na'am.
Bayan ya gama da wannan nukta din, ya gama da bayanin wa'annan hanyoyin guda biyu da kuma nuktoti guda uku da suke cikin su, sai ya ce yanzu kowace hanya tana da anasir ɗinta wadda yake ɓance ta, wadda ake dirasar wa'annan anasir ɗin domin a yi tatbiƙin su akan wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu, sawa'un adillatul muhraza ne ko usulul amaliya ne, ta yadda zai kasance wannan anasir ɗin kamar su ne wa'ansu kayan aiki, wa'ansu ƙawa'id ne wanda ake amfani da su domin ya kasance menene?
Guda biyu, na'am.
An yi istinbatul hukum shar'i na wata mas'ala daga su wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu, sawa'un adillatul muhraza ce ko kuma menene?
Na'am. Usulul amaliya.
Usulul amaliya ce. Don haka ya ce kowace daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin tana da anasir, tana da unsur ɗinta.
Na'am.
Don haka shi ne zai fara mana dirasa wannan unsur ɗin domin ya kasance mun san su, mun san yadda za mu yi tatbikin su akan ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu domin istinbatul hukumar shar'i.
Hanyoyi guda biyu, na'am.
Daman shi kuma ilmul usul abin da yake koyarwa kenan, wayannan anasir ɗin yake koyarwa, ya tanade su, ya rattaba su, ya jeranta su ta yadda zai kasance ya sauƙaƙa wa faƙihi a lokacin da yake so ya yi amfani da su gurin tatbiƙin su da ɗora su ko kuma na'am tatbiƙin su akan menene?
Haka ne.
Anasirul afwan, akan ɗaya daga cikin wayannan hanyoyi ɗin guda biyu, wato usul amaliya ko kuma adillatul muhriza, a lokacin da yake so menene?
Ko adillatul muhriza.
Ya istinbatul hukumar shar'i.
Hukum shari'a.
Sai dai kafin ya shiga ga malam, kafin ya shiga ga dirasa ɗaya daga anasir ɗin kowace daga cikin wayannan ɗaya daga cikin hanyoyi ɗin guda biyu, sai ce akwai wani unsur wanda ko kuma wata ƙa'ida wadda ta kasance menene?
Na'am. Na'am.
Tana shiga dukkanin wayannan hanyoyi ɗin guda biyu, bal ma ita ce sharaɗin dirasarsu da karantarsu, wanda idan ba a karance ta ba a farko to zai kasance menene?
Guda biyu, na'am.
Ba a iya fahimtar su ba, ko ma an karance ba a iya sanin su ba, kuma ko ma an san su ba za a iya fahimtar su ba, ko kuma ma an fahimce su to ba za a iya tatbiƙin su a aikata su a mahallin da ya dace ba. Don haka ya ce abin da ya kamata tun farko shine ya kasance bayan an san ta'arifi na ilmul usul da mawdu' ɗinsa da waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi muƙaddimat na sanin ilimi na usulu, to abu na farko kafin a shiga ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin gurin sanin anasir ɗin da yake ɓanci kowace ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin domin ya kasance an iya istinbatul hukumar shar'i, dole ya kasance an san wannan unsur ɗin wanda ya kasance yana shiga kowanne daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu, wanda shi ne hujjiyatul qat'i.
Na'am. Na'am. Hukum. Na'am. Hanyoyi guda biyu, na'am. Na'am.
Bal ma shi ne sharaɗi na sanin su waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu, wanda a daidai wannan gaba ɗin ya kasance mun tsaya, wanda malam a wannan zama ɗin zai bayyana mana waɗansu nukutoɗi kusan guda 4 zuwa 5 waɗanda suka shafi ita hujjiyatul qat'i.
Na'am. Haka ne. Hujjatul qat.
Na farko zai bayyana mana ta'arifin hujjatul qat'i ta hanyar ya bayyana mana shi qat'i me ake nufi da shi, kuma hujjiya me ake nufi da ita, sannan kuma an haɗa su biyu me ake nufi da su, sannan ya bayyana mana dalilin da yake ithbatin samuwar ita hujjiyatul qat'i da kuma hujjiyar da take da ita a cikin a matsayin cewar yanzu ita wata unsur ce wadda take shiga duka waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu, wato adillatul muhraza da usul amaliya.
Hujja, na'am. Guda biyu. Na'am.
Nukuta ta biyu kenan. Nukuta ta uku shine zai bayyana mana cewar ba zai taɓa yiwuwa ya kasance an raba tsakanin alqat'u da hujjiya ba.
Da hujjiya ba.
Ba zai taɓa yiwuwa a raba ba. Idan kuma an raba zai kasance za a kai ga wata natija wadda ta kasance salbiya, wadda ta kasance ba a mahallinta ba. Nukuta ta uku, ta huɗu ta ƙarshe shine zai warware mana wani iskali wanda ya ginu akan cewar idan har ya kasance ba za a iya bambance ko kuma ba za a iya raba Ba za a iya infikaki ba, ba za a iya raba tsakanin alqat'u da hujjiya ba.
Huɗu, na'am.
To akwai wata natija da mai iskali yake ganin za a kai gare ta.
Na'am.
Natijar ko wanda ya kasance shi mai wannan iskali din ya zo da ita shine cewar ko da mutum ya ginu akan wata tafiya wadda ko wata aƙida ko wata fikira ko wata masaba ko wata fahimta wadda ta kasance ba daidai ba, sakamakon wannan qat'u din da yake da shi, to zai kasance bayan da za a yi da shi sai dai ya bar shi ya tafi a haka.
Na'am.
Sai malam ya warware wannan iskali din a cikin jawabin da zai bayyana mana a nan gaba.
Na'am. Na'am.
Amma Malam Yahya, kafin mu je duka wannan nukutotin ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ya kasance malam ya ambata mana, akwai wata nukuta ko kuma wani ɗan tambihi, na'am, da ya kamata ya kasance da mu da masu kallon mu duk ya kasance mun sani mun mai da hankali zuwa gare shi.
Na'am. Tambihi, na'am. Na'am.
Na farko, ba maki wani zai iya yin tambaya, duk da malam ya sha bayyana mana a baya, amma ga wanda ba maki ko ya manta ko yanzu ya fara na'am, ko kuma ya kasance dai iskalin ya ƙara bujiro masa, zai iya tunanin cewa duka menene hikima ta wannan bahasi ɗin ko wannan karatu ɗin ko wani abu makamancin haka.
To masha Allah. Haka ne. Kallon mu misali. Na'am. Bahas karatu ɗin. Na'am.
Bahasi ɗin shine cewar malam a daidai wannan gaba ɗin yana so ya bayyana mana da shakali na gabaki ɗaya, shakali na kulli, na cewar sawa'un mutum a cikin da'ira ta karatu yake ko ba a cikin da'ira ta karatu yake ba, sawa'un in a cikin da'ira ta karatu yake, a fage na karatu yake, a fage na karatu yake wanda ya shafi hauza ko kuma ba a wannan fagen yake ba, sawa'un a cikin hauza din a fage yake wanda yake banci misali in sahhat ta'abir fiqhu da usulu ko kuma ba a wannan ɓangare din yake ba.
Na'am. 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 Da usul fagen yake ba. Na'am.
Idan a wannan ma ɓangare din yake, sawa'un yana mustawa ne na malanta ko kuma yana mustawa ne na ɗalibta.
Na ɗalibta.
A mustawa ta malanta din mu fara da ita, sawa'un ya kai mustawar da zai kasance zai iya mustawar istihadi da ya zama da kasancewar sa faqihi, ta yadda zai kasance yana iya istinbatul hukumar shari'i, ko kuma bai kai wannan mustawar ba, yana mustawa ne misali ta koyar da asalin shi fiqhu din da mustalahat ɗinsa, ko kuma abuwan usul din da mustalahat ɗinsa, ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a ɗalibi ne, yana ɓangaren ɗalibi ne, sawa'un wanda ya shigo yanzu ne ko kuma a'a wanda ya kasance ya gama muqaddimat ne har ya shiga suto, ko kuma a'a yanzu yana bahathul kharij ne ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am. Ma'ana zai iya ciro hukunce-hukunce faɗi. Na'am. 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 Na'am.
Da dukkanin waɗannan marahil ɗin, malam yana so ya nuna mana da shakali na gaba ɗaya cewar akwai wani ilimi, akwai wani ilimi wanda ya kasance ya ɗauki nauyin ya kasance ya sanar da hanyoyi da ake bi wanda ake iya istinbatul hukumin shar'i domin ya kasance an san hukuncin wata mas'ala wanda ya kasance mukallafi yana so ya sauke wannan mas'ala ɗin gurin ya kasance ya aikata ta kamar yadda shari'u ya yi umarni da haka ɗin.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Hikimar yin haka ɗin shine, natijar haka ɗin, afwan, natijar da za mu kai gare ta shine cewar dukkanin wannan mustawa ta mutane ɗin da ya kasance mun ambata, dukkan su bin natija, Malam Yahaya, akwai wani taklifi da ya hau kansu.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Akwai taklifi da ya hau kansu sakamakon cewar menene? Sun yi imani da Allah da fiyayyen halitta da kuma wannan shari'ar da ya kasance fiyayyen halitta ya zo da ita.
Da ta ya halitta ya zo da shi. Na'am.
Madamar ya kasance haka, sawa'un a kowace martaba, a kowace daraja suke ta ita wannan rayuwa din, kamar yadda muka ambata a baya, zai kasance akwai takalifin da ya hau kansu wanda suke da buƙatuwar sanin hukuncin wannan takalifi din domin ya kasance menene, sun sauke wannan takalifi din da ya hau kansu.
Takalifin da ya hau kansu. Na'am.
Don haka da sura ta gama gari a dukkanin mustawar da mutum ya kasance yana ciki, ko da ba ahali ne na karatu ba ko wani abu makamancin haka, amma sakamakon akwai wannan takalifin da ya hau kansa, to da sura ta gabaki ɗaya, ko da 10 cikin 100 ne, 20 cikin 100 ne, 5 cikin 100 ne, 50 cikin 100 ne, ko da wani miƙdari ne, yana da buƙatuwar ya san cewar akwai wani abu da shari'a, akwai wani ilimi wanda ya kasance shari'a ta tanaje shi domin ya kasance yana koyar da waɗansu ƙa'idoji ne waɗanda ake amfani da su, ake tatbiƙinsu akan nassosi da shari'a ta zo da su, domin ya kasance an iya fitar da hukunci na wata mas'ala ko wata ƙadiyya wanda shi wannan mutumi ɗin yake da buƙatuwar ya san wannan hukunci ɗin domin ya kasance ya sauke takalifin da Allah ya ɗora masa gaba ga wannan mas'ala ɗin da ta hau kansa.
Na'am. Na'am. Tare ne. Na'am. Da su. Na'am. Inda haka ne.
Wannan mas'ala ta farko kenan.
Haka ne.
Mas'ala ta biyu ko nukuta ta biyu, wannan shine zamu iya cewa menene sura ta gama gari.
Na'am.
Idan muka zo sura ta wadda ta kasance keɓantacciya, khassa kenan, ita kuma ta shafi malamai waɗanda ya kasance sun kai mustawa, waɗanda daman ba su kai mustawar ya kasance za su yi istinbatul hukumin shar'i ba.
Na'am. Watan khasa kenan. Na'am. Na'am.
Kaga su menene ba sa cikin wannan bayani din na wannan da'ira din.
Na'am.
Saboda menene su ma ko da sun amshi sunan malanta a dukkanin mustawar da ya kasance suna cikinta, sawa'un mustawar da ya kasance ta ɓangaren shi ilmin fiqh ne ko kuma usul ne ko kuma a'a wani ɓangare na daban ne, sun amshi dai sunan malanta, amma menene ba su kai marhalar da zai kasance za su iya istinbatul hukumin shar'i ba, da ma'anar cewar ba su kai marhalar yin zamowar su mujtahidai ba ko kuma ijtihadi ba ko kuma ya kasance sun zama fuqaha'u ba yanzu.
Mujtahidai ba. Na'am. Na'am.
To zai kasance menene bahasin su yana nan har yanzu a da'irar da ta kasance su suna komawa ne ga waɗanda ya kasance menene mujtahidai ne, ta hanyar ko dai su ya kasance suna takalidi da su ko kuma ya kasance suna yin ihtiyadi wanda zai kasance menene ya yi daidai da mas'alar da suke son ya kasance sun sauke wazifar da ta hau kansu ta hanyar sanin hukuncin wannan mas'ala din.
Na'am. Ihtiyat. Na'am.
To kaga kenan su a wannan nukuta din zai kasance ba sa ciki. Don haka wannan nukuta din za ta shafi waɗanda ya kasance sun kai marhala da daraja da martabar zai kasance suna na'am ijtihadi, za su iya istinbat al-hukum shar'i.
Na'am. Ta yin ijtihadi. Na'am.
Ya kasance misali mutum ya san cewar akwai wani ilimi da aka tanada domin wannan aikin da wannan mujtahidin din yake so yayi, wanda yake so ya kasance yana ba da fatawoyi, yana ba da hukunce-hukunce na wa'insu masail.
Mhm. Haka ne.
To ya san cewar akwai wani ilimi da aka tanada wanda ya tanadi wa'insu ƙawa'id domin ya kasance shi wannan faƙihi din ko wannan mujtahidi din ya kasance yana tatbiqin wannan ƙawa'id din akan menene, akan wa'annan nusus din da yake so ya istinbatul hukumin shar'i daga cikin su.
Mhm. Na'am.
Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, shi akan kansa ya san cewar yanzu ya cika dukkanin sharaɗai wanda ya kasance sai ya cika su, ba mujarradin kawai ya san wannan ilimi din ba, ya san inda zai tatbiqin wannan ilimi din, bi ma'ana maza ya san anasarul musharika, ya san anasarul khassa, inda zai tatbiqin wannan anasarul musharika din, ba da mujarradin sanin wannan bane kawai, a'a shi akan kansa ya cika dukkanin sharaɗai, sannan ya kasance ya aikata wannan aiki din daidai da ma'auni na wannan ilimi din na usul, domin ya kasance ya kai ga natija wadda za ta kasance menene a mahallinta.
Khasa. Na'am. Akwai wasu sharaɗai. Daidai. Na'am.
Nukuta ta farko ta biyu kenan wadda ta kasance ta shafi su waɗanda ya kasance suna ba da wannan, suna ba da fatawoyi ko suna ba da hukunci na wa'insu mas'aloli.
Malamai.
Don haka duk wanda zai kasance ya ba shari cewar ya ba da hukuncin abu kaza kaza ne, ko ya kamata a tashi da kaza, ko hukuncin ka shine kaza, ko kuma akwai wata mas'uliya da ta hau kanka, to ya kasance wa'annan sharuɗoɗin guda biyu ya cika su, ya san wannan ilimi din, ya san inda zai tatbikin sa shi akan kansa, kuma ya kasance ya cika sharuɗai na wannan aiki din da yake so ya tashi da shi, wanda wannan bayanan su duk suna menene a mahallinsu.
Na'am. Na'am. Kaza. Kaza. Na'am. A mahallinsu.
Nukuta ta uku ta ƙarshe wadda ta kasance ita ma tana ɓangare na keɓantacciyar mas'ala ce, shine ya kasance duk wanda ya kasance yana da son ya san wata mas'ala wadda yake komawa ga wanda ya cika sharɗai kuma ya san wannan ilimi ɗin domin ya masa bayanin wannan mas'ala ɗin, to ya san cewar akwai wani ilimi fa da shi wannan wanda zai ba shi wannan hukuncin wannan mas'ala ɗin sai ya san shi kuma ya yi tatbiƙin abin da ya sani akan nusus ɗin da yake so ya fitar da wannan hukunci ɗin domin ya ba shi wannan hukuncin wannan mas'ala ɗin.
Na'am. Mhm.
Don haka ko ba komai a daidai wannan na kuɗaɗen zai iya tambayarsa bisa asasin dalili da hujja, wacce asasin dalili da hujja ya kasance ka dogara da ita har ya kasance ka yi tatbiƙin ƙawa'id waɗanda kasance a nasarar musharaka da suka zo daga cikin ilmul usul, ka istinbatin wannan hukunci ɗin da ya kasance ka bani. Yana da haƙƙi da walwala ya yi masa wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Ko da ko zai kasance menene bai iya sanin a ina hukunci ɗin yake ba, ko bai iya sanin ka'ida ɗin ba, ko bai iya sanin a ina mas'ala ɗin nassin da ya kasance ya yi amfani da shi ya fito da wannan hukunci ɗin yake ba, amma ƙarin bayanin da zai masa ko kuma ba shi amsar da zai yi zai ƙara masa itmi inani da yaƙini da nutsuwar cewar menene abin da aka ba shi a mahallinsa yake.
Natija ta gaba ta ƙarshe shine shi ma wanda ya kasance ya tashi da wannan aiki din, har ya kasance yana ba wa wannan bayin Allah din ko kuma wanda suka tambaye shi hukuncin mas'alar da suka tambaye shi, zai kasance alal hadar, bi ma'ana maza, zai kasance a shirye a duk lokacin da ya kasance ya ba da hukuncin abu kaza.
Hukunci. Na'am. Na'am.
An tambaye shi aka ce menene dalilin da ya kasance ka dogara akai, zai ce zai ba da amsa.
Zai ba da amsa kaza da kaza da kaza.
Don haka kaga ba zai kasance kawai yana ba da amsa ko kuma yana ba da hukunci ko yana fitar da yana yin istinbadi kawai kai tsaye ko bai sani ba ko bai yi duk abu, ko kuma ya kasance kawai yana yi a shuwa'i ne, ko kuma ya kasance kawai saboda ya gani ana yi ne, ko kuma a'a bai kai martaba din ba, ko kuma bai san ilimi din ba, ko kuma bai san hanyar da zai bi domin ya tatbikin ilimi din akan nusus ba, ko kuma bai cika sharɗai ba shi akan kansa, ko wani abu makamancin haka.
Akan abin da bai sani ba misali.
Don haka bisa waɗannan nukutotsi din da ya kasance malam ya ambata mana, zai kasance shi wannan ilimi din ya haɗe kowa da kowa. Na'am, zai iya kasancewa mustawa bayan mustawa, wannan mustawarsa ta kasance na'am.
Na'am. Kamar yadda kuka bayani. Kamar yadda kuka bayani yanzu.
Na'am, zai iya kasancewa mustawa ko kuma buƙatuwar wani ta fi ta wani, ko kuma fahimtar wani ta fi ta wani, ko kuma idrakin wani ya fi na wani, ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan muka duba da sura ta gama gari kamar yadda malam ya ambata mana a baya, zai kasance kowa da kowa yana da buƙatuwa zuwa ga wannan ilimi din, ko wanda ya kasance yana ɗauke da waɗannan ƙawa'id din, domin ya kasance an san su, an tatbiqin su akan abin da ya shafi nusus ɗin da ake so a yi istinbadin wani hukunci na wata mas'ala da ake so a san hukuncinta, domin ya kasance an aikata ta gurin yi a yi, gurin bari a bari.
Ilimi. Abin. Na'am.
Bayan wannan na'am tambihi ko kuma mulahaza da ya kasance malam ya gabatar mana, za mu dawo cikin bahasin mu kan gabar da ya kasance mun kwana, inda malam yake so ya mana bayanin ma'anar hujjatul qat'i.
Tambihi. Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka ambata a farko, ya jero su bisa menene wa'insu nukat kusan guda biyar ko huɗu zuwa biyar.
Guda huɗu. Na'am.
Yake cewa saboda sanin ma'anar hujjatul qat'i, to dole ne ya kasance an yi bayanin mufrad na hujjiya da ita qat'i din.
Na'am.
Alqat'u din shi akan kansa ya kasance an yi bayanin ma'anarsa, alhujjiyatu ita ma ya kasance an yi bayanin menene ma'anarta, ta yadda zai kasance wa'inda idan muka san su a ɗaiɗaikun su, hakan zai taimaka mana gurin bayyanar ma'anarsu a tarayyarsu, ta yadda ya kasance hujjiyatul qat'i zai kasance ya fito mana fili me ake nufi da shi, ta yadda ya kasance shi hujjiyatul qat'i din ya kasance wani unsur ne wanda ya kasance ya yi, ko kuma wata ka'ida ce wadda ta kasance ta yi tarayya, bal ma ta kasance sharaɗi gurin sanin dukkanin nau'o'i guda biyu da muke da su waɗanda ya kasance ana bin su ko ana amfani da su ko suna kasancewa hanya gurin istinbatul hukumar shar'i, wanda su ne menene adillatul muhraza da usulul amaliyya.
Ma'anarta. Na'am. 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 Fili me ake nufi? Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda idan ya kasance ba a san hujjatul qat'i ba a farko ta hanyar sanin dukkanin ɓangarorinta guda biyu, alqat'u da kuma alhujjiya din, zai kasance ita wa'annan hanyoyi din guda biyu ba za ya kasance an san su ba, su ne adillatul muhraza da usulul amaliya, ko kuma ko an san su zai kasance ba a fahimce su ba kamar yadda ya kyautu da dacewa, ko kuma ko an fahimce su zai kasance menene ba a yi tatbiqin su a mahallinsu ba ta yadda zai kasance an kai ga natijar da ake da buƙata zuwa gare ta.
Na'am.
Don haka abin da yake da gayar muhimmanci tun kafin mu shiga bahasi din bisa manhaji din da ya kasance malam ya bi gurin bayyana ko kuma kassama yadda bahasi na abhath na ilmul usul zai kasance, shine a fara sanin menene hujjatul qat'i bayan an san wa'ansu abubuwa wanda suka shafi muqaddimat na ilmul usul.
Zai kasance. Na'am.
Yake cewa nukuta ta farko, ko kuma duka dai muna cikin nukuta ta farko, shi alƙata'u ya zo a cikin ilimammuka daban-daban, ɓangarori na ilimammuka daban-daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar ya zo a cikin abin da ya shafi an rarraba shi a cikin ilimammuka daban-daban.
Na'am.
Kamar ya zo a cikin abin da ya shafi ilimin mantiq akwai alƙata'u.
Na'am.
Idan muka je ilimin riyadi shi ma akwai abin da ya shafi alƙata'u.
Na'am.
Idan muka je abin da ya shafi abin kamar ilmin falsafa, shi ma za mu ga cewar akwai alƙata'u.
Na'am.
Na'am.
Amma ya ce duka wayannan aqsam ɗin da rabe-rabe ɗin na ko kuma da bayanai na ma'anar alqata'u a cikin shi wayannan ilimin muka ɗin da ma wayansu wanda ya kasance malam bai ambata ba, duka ba su ne za su amfanar da mu ba, sakamakon cewar ba su da alaƙa da bahasin da muke ciki.
Qat. Na'am.
Wanda zai amfanar da mu shi ne alqata'u ɗin da ya kasance ya zo a cikin ilmul usul. Don haka shi za mu keɓanta da shi.
Na'am.
A nan guri ɗin, tun daga nan guri ɗin, da mu da masu kallon mu ya kamata mu fahimci cewar mun shiga cikin bayanin ma'anar hujjiyatul qat'i, amma mun ajiye hujjiya ɗin.
Shiyatul qat. Na'am.
Yanzu muna bayani, malam zai mana bayani ne akan alqat'u, akan alqat'u
Akan qat'u kawai. Na'am. Kuma shi ma ɗin wanda ya isa ilimi na usulu.
ya shafi na usulu.
Na'am.
Za mu dawo kan abin da ya shafi menene hujjiya ɗin daga baya.
Na'am.
Yake cewa me ake nufi da alqat'u wanda ya kasance ya zo a ilmul usul?
Na'am.
Hikimar ƙayyadewa tare da bayyana cewar wannan alqat'u ɗin wanda ya shafi ilmul usul muke malam yake mana bayani shine cewar kar mu ga cewar mun zo da wata ma'ana daban wadda ta saba wa ma'anar da wani ya sani a cikin wani ilimi, ya ce me yasa haka?
Na'am. Na'am. Ba haka ba ne. Na'am.
Kamar yanzu ba maki ya san alqat'u a afwan, ya san alqat'u a cikin abin da ya shafi ilmin falsafa ko kuma na ilmi na riyad ko kuma abin da ya shafi ilmi na mantiq, ya ga cewar ya saba masa, ko kuma mun bayyana wani ta'arifin ilmin ta'arifin qat'u a nan guri din, ya je cikin wa'ansu ulum ya ga cewar ya saba abin da ya ambata a nan guri din.
Haka nan. Mantiq. Mantiq. Na'am.
Yana malam yana so ya bayyana mana cewar abin da ya shafi wannan qat'u din a daidai nan guri din abin da ya shafi ilmi na usuli ne.
Usulu. Na'am.
Naga kuna ishara ko?
Na'am.
In muka dawo insha Allahu sai mu dora daga inda muka tsaya gurin bayanin ta'arifi na ma'anar ilmi, na ma'anar alqat'u.
Qat'u insha Allah.
Afwan.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan dai ba za ku gusa ko ina ba, za ku dakace mu har mu je wannan hutu na rabin lokaci insha Allah, da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, jama'a masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da dawowa daga wani hutu na rabin lokaci, da fatan insha Allah za mu tsinduma kai tsaye cikin karatun namu, da fatan za a gyara zama kuma a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akramakallah, muna sauraron ku, kun fara mana magana dangane da ma'anan shi alqat'u, sai ya zamto cewa kuma mun ɗan tafi hutu, yanzu insha Allah za mu ɗaura daga yadda mu tsaya.
Na'am. Malam Yahya, a nan daidai wannan gaba ɗin malam zai mana bayanin ma'anar alqat'u amma a ilmi na usulu.
Na'am. Na'am. Na usulu.
Don haka ko da ya kasance wani ya san ma'anar qat'u a cikin wani ilimi ɗin wanda ya kasance ba a ilmin usul ba, sai ga ya sha bamban da wannan ma'ana ɗin, to ba abin mamaki ba ne, sakamakon menene ilimin muka ɗin suna da bambanci.
Na'am. Na'am. Suna da yawa. Sannan kuma mun ƙayyade.
Na'am, a ilmin usul. Ƙari akan haka kuma, ko da wani ya kasance bai san alqat'u ba a cikin ma'anar alqat'u ba a cikin wa'insu ulum ɗin, a nan ya fara sani, to sai ya kasance daga baya ya sani a wani guri ɗin, to ya san cewar wancan na baya da ya sani ko ya fara sani wanda ya shafi ilmin usul ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine tambihin da malam yake so yayi.
Na'am.
Ilmi a alqat'u a cikin ilmin usul shine huwa al-inkishafu wal wuduhu qadiyatin bidarajatin la yashubha shakkun aw taraddud.
Na'am. Na'am.
Shine cewar inkishaf, ayyayewa, wal wuduh da bayyanar alqadiyya, wata qadiyya ko kuma wata mas'ala, bidarajatin ta kai wata bayyanar tata da yayewar tata ta yadda za a fahimce ta, ta kai wata daraja wanda ya kasance babu wani nau'i na shakku a cikinta ko kuma taraddudi, babu wani tashwishi wanda zai ba da shakku ko kuma taraddudi.
Na'am. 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 Watan dai mu ce 100%.
Na'am, zai iya kaiwa 100% ko a sami yaƙini, a sami ƙat'u, a sami ilimi akan cewar menene wannan matsala ɗin ta bayyana ta yanda ya kasance ba matsala ɗin ita akan kanta ta bayyana ba, a'a, hukuncin matsala ɗin ya bayyana ta yanda ya kasance yanzu hukuncin wannan in gurin yi ne ko kuma gurin bari ne, to ya kai wata darajar da zai kasance yanzu menene babu shakku ko taraddudi a cikin shi.
Na'am. Ya bayyana. Na'am.
Bi ma'ana kamar in sahar wannan fassarar ta inganta, mu ce babu akwai yankan shakku a cikin wannan fahimtar wannan hukuncin Fahimtar hukuncin wannan mas'ala ɗin.
Ta'abir. Na'am. Na'am.
Wannan shi ake nufi da menene? Alqat'u a ilimi na usul.
Alqat'u Na usul.
Zai mana ƙarin bayani, yake cewa da ma'anar anna zatal qat'i, cewar shi akan kansa qat'u ɗin da waccan ma'anar da ya kasance malam ya ambata mana a baya, cewar huwal inkishafu wal wuduh, shine yayewa ɗin da bayyana.
Yayewa. Na'am.
Shi akan kansa shine yayewa da bayyana ɗin. La annal qata'a mawsufun, ba da ma'anar cewar shi qat'u ɗin an siffanta shi ba ne. Wal inkishafu sifatun lahu, ita kuma inkishaf ɗin ta yadda ya kasance ita ce siffar da aka siffanta qat'u da shi ba.
Na'am.
Lokacin da ya kasance ya ce shi alqat'u inkishaf wal wuduh, ba da ma'anar cewar alqat'u ɗin da inkishaf ɗin sifa da mausuf ba ne.
Da mausuf ba ne. Na'am.
A'a, da ma'anar cewar shi qat'u ɗin shine nafsin shi wannan inkishaf ɗin da wuduh ɗin.
Na'am.
Da ma'anar cewar shi ne aka alƙata'u ɗin ne aka fito da shi da wata fuska da wani bayani wanda zai mana bayanin ainihin shi alƙata'u ɗin.
Alqat'u ɗin.
Ba wani abu ne wanda ya kasance ko an ƙara shi ko an wassafa shi ko an zo da shi a matsayin siffa domin ya wassafa mana qata'u ba, ko an zo da shi a matsayin bayani domin ya bayyana mana alƙata'u ba.
Na'am.
A'a, nafsin inkishaf ɗin da wuduh ɗin shi ne menene alƙata'u ɗin, amma menene an bayyana shi alƙata'u ɗin ne da siffar menene inkishaf da wuduh.
Alqat'u ɗin. Da wuduh. Ma'ana kaman kalmomi ne mutaradifai ko?
Na'am, ko mutaradifai ne wanda ya kasance suna da menene ma'ana iri ɗaya.
Ma'ana guda ɗaya, na'am.
Ƙari ya ƙara mana cewa wa innamal inkishaf, sai dai cewar ita inkishaf ɗin huwa zatul qat'i, ita ce dai nafsin qat'i ɗin. Wal qat'u laysa illa al inkishaf, shi ma qat'u ɗin ba komai ba ne face cewar menene bayyana wanda yake da yayewa, wanda take bayyana mana menene asalin zatin ko nafs ko ainihin menene shi wannan qat'u ɗin.
Ya da yayewa.
Qat'u da wannan ma'ana ɗin wanda in aka ɗauke shi aka yi tatbiƙinsa akan wata mas'ala domin a gane hukuncinta, sai ya kasance hukuncin mas'ala ɗin ta fito fili, ta yadda zai kasance darajarta ta kai darajar da zai kasance babu wani nau'i na shakku ko na taraddudi game ga ita mas'ala ɗin da kuma hukuncin da yake ta'allakuwa ga wannan mas'ala ɗin.
Mas'ala. Na'am.
Sai ya kasance yanzu wannan bayyanar da ta yi na wannan matsala ɗin da hukuncinta, sai kasance yanzu an samu, za a kira shi da suna menene alqata'u, wanda ya kasance yake da ma'anar menene alkashafu wal wuduh.
Alqat'u.
Wannan ma'ana ta farko kenan ta ɓangaren abin da ya shafi menene hujjiyatul qat'i, shi qat'i ɗin da wannan ma'ana ɗin wanda ya kasance ya zuwa menene a ilmul usul.
Na'am. Haka ne.
Don haka daga lokacin da ya kasance duk wata mas'ala, Malam Yahya, ta bayyanarwa da mukallafi ko kuma wanda ya kasance yana bayyana hukunci na mas'ala, sawa'un mujtahidi ne ko faqihi ne, ta kai zuwa wannan daraja ɗin wanda wannan mas'ala ɗin ta bayyana ne tare da hukuncinta, to abin da ya hau kan wanda wannan mas'ala ɗin ta hau kansa gurin ya kasance yana so ya san hukuncinta shine ya aikata mas'ala ɗin daidai da irin hukuncin da ya kasance hukuncin da ya kasance ya bayyana tare da wannan mas'ala ɗin.
Na'am. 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 Bayyana. Na'am.
Gurin yi ya kasance ya yi, gurin bari ya kasance ya bari.
Ya bari.
Domin menene abin da yake nema ya kai gare shi gurin sanin asalin hukunci, asalin matsala ɗin tare da hukuncinta, tare da kaiwa zuwa wata darajar da zai kasance menene ba ya da shakku ballantana taraddudi akan abin da ya shafi matsala ɗin da hukuncinta.
Wa na'am.
Yake cewa ɓangare na biyu shine na abin da ya shafi menene ita hujjiyatul qat'i ɗin. Bayan yayi mana bayanin akan abin da ya shafi qat'u, alqat'u, sai yanzu abin da ya shafi menene ita hujjiya ɗin.
Na'am.
Yake cewa hujjiya, innal hujjiyata allati tusta'malu fil usul yuradu minha almunajjiziyatu wal mu'addiriyya.
Na'am.
Cewar ita hujjiya wadda ya kasance ake amfani da ita a ilmul usul, Kaga anan ma ya ƙara ƙayyadewa da ilmul usul.
Usul, na'am.
Don haka ko da mun ganta, mun ga hujjiyya a wani ilimin ba ilmul usul ba, mun ga ta'arifin su ya sha bamban ko ma'anar su ta sha bamban, wannan ba zai kasance abin mamaki ba.
Ilimi. Na'am.
Wancan ya keɓanci waccan ma'anar ta keɓanci waccan ilimi din ne, wannan kuma ta keɓanci abin da ya shafi ilmul usul.
Wannan ilimin ilimi na Usul. Na'am.
Yake cewa abin da ake nufi da alhujjiyatu wadda ake amfani da ita a cikin ilmul usul shine abin da ake nufi da almunajjiziyatu wal mu'azzariyya. Amma ita wannan munajjiziyya yanzu a zuwa wannan gaba din, Malam Yahya, idan aka tambaye mu aka ce me ake nufi da alqata'u, za mu ce shine inkishaf wal wudu na abin da ya shafi wata mas'ala da hukuncinta da darajar da ta kai menene, babu taraddadi balantana shakku.
Wal wuduh. Na'am. Shakka.
Me ake nufi da alhujjiyya? Za mu ce ana nufin munajjiziyya da mu'azzariyya.
Na'am.
Kaga zuwa nan guri din za mu iya cewa a marhala ta farko ko mataki na farko mun fahimci menene hujjiyatul qat'i.
Na'am.
Amma me ake nufi da almunajjiziyya da mu'azzariyya wadda ya kasance su suke bayyana mana ma'anar hujjiyya?
Wal mu'azzariyya
Shine ya ce wa bayanu zalika yatawaqqafu ala al-kashfi an ma'ana al-munajjiziyyati wal mu'azzariyyati.
Na'am.
Cewar bayanin haka ɗin, ai bayanin da zai ƙara fito mana da ma'anar hujjiyya ɗin yana tsayuwa ne idan aka bayyanar da ma'anar almunajjiziyya wal mu'azzariyya.
Na'am.
Yana cewa zuwa nan guri ɗin, bayan mun san ma'anar hujjiyya a taƙaice wadda shine take bayyana mana almunajjiziyya da mu'azzariyya, to bayanin da zai bayyana mana asalin da asasin ma'anar alhujjiyya shine idan muka san ma'anar munajjiziyya da mu'azzariyya, sai ya kasance mun san ma'anar hujjiyya na gabaki ɗaya.
Ma'anar hujjiyya. Na'am.
Wanda sanin ma'anarta na gabaki ɗaya kuma idan muka haɗa ta da alqata'u, shi zai bayyanar mana da menene ma'anar hujjiyatul qata'i.
Na'am.
Yake cewa almunajjiziyatu, me ake nufi da munajjiziyya?
Na'am.
Ita mu da wannan munajjiziyya din, yake cewa zai mana bayanin ta tare da bayar da misali. Yake cewa idza qata al mukallaf, idan ya kasance mukallafi wanda ya kasance menene taklifi ya hau kansa, ya kasance ya kai ga qata, ya kai ga, kaga ya ce idza qata bi ma'ana maza.
Ya hau kansa. Na'am.
Kaga a can guri din tunda ya bayyana mana ma'anar qata zuwa yanzu, kaga mun san ma'anarsa cewar idan ya bayyanar masa abu, ya yaye masa na menene, bi anna sa'ila alladhi amamahu ma'un najisun, cewar wannan sa'il ɗin, sa'il da ma'ana duk abin da ya kasance menene, ruwa ruwa ne.
Qata. Ruwa ruwa.
Na'am. To wannan sa'il ɗin wanda ya kasance yana gabansa ya kasance ruwa ne wanda ya kasance najis ne, ya kai ga wannan yaƙini ɗin.
Na'am.
Cewar misali wannan ruwan da yake cikin wannan kofi ɗin najis ne. Sakamakon me? Sakamakon cewar a lokacin yana zaune a daidai wannan lokaci ɗin sai ya ga wata najasa ko kuma ainin najasa ta faɗa ciki, muƙaddara abin da ya shafi kamar jini, sai ya kasance ya faɗa ciki.
Jini.
Kaga kenan da ilimi wanda ya kasance na his, ta hanyar gani ko tabawa ko wani abu makamancin haka, ya sami yaƙini da ɗin cewar menene wannan ruwa ɗin Ya najastu.
Ya najastu.
Don haka yanzu wannan yanzu ya samu menene wannan qat'u ɗin shine inkishafin da ya kasance ko kuma wuduh ɗin da ya kasance menene ya bayyanar masa da cewar yanzu wannan ya kasance menene najis Mai najasa ne.
ruwan mai najasa ne. Na'am.
Ma'un najisun wa yahrumu shurbuhu, ta yadda zai kasance ya san cewar najasa ne, sannan kuma yanzu menene ya san hukuncin abin da ya kasance najasa shine menene, ba za a sha shi ba, ba za a sha wannan ruwa din ba.
Haramun ne a Na'am.
Kaga kenan duka waɗannan mas'aloli din guda biyu waɗanda suke za su bayyana masa hukuncin wannan mas'ala din ta ruwa ta bayyana masa ta yadda ya kasance yanzu menene ya kai ga qata. Kaga me mas'aloli din guda biyu? Cewar yanzu shi wannan najasa ne, sannan kuma menene haramun ne a sha wannan ruwa din. Yace idan ta bayyana masa haka, wa kana fil waqi' wa fi ilmi Allah subhanahu wa ta'ala kadhalik.
Na'am.
Sai ya kasance a waƙi'u har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya kasance A gurin Allah subhanahu wa ta'ala a waƙa cewar abin da ya kai ga ƙata'u gare shi na cewar yanzu wannan najasa ta faɗa ciki ya kasance najasa ne kuma ya haramta a sha shi. Sannan kuma har a ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala ɗin abin da ya kai ga ƙata'u gare shi ya tabbata a haka ɗin ne. Menene zai rattabu? Menene zai biyo baya? Yake cewa wa ma'a zalika tanawalahu. Amma duk da haka ya san ga ya kai ga wannan ƙatar ɗin sai ya ɗauki wannan ruwa ɗin ya sha.
Ya sha. Na'am.
Yake cewa fahuna lil maula an yu'aqibal mukallafa.
Na'am.
To a daidai nan guri ɗin Allah ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ya azabtar da wannan mukallafi ɗin.
Ya azabtar da wannan
Sakamakon me? Sakamakon ya kai ga qat'u yaƙini ga cewar wannan najasa ne kuma ya haramta a sha, sai ya kasance ya sha wannan ruwa ɗin.
yaƙini. Ya sha ɗin.
To zai kasance menene? Yana da haƙƙi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ya azabtar da shi.
Subhanahu wa ta'ala ya azabtar da. Na'am.
Saboda me dalili ɗin shine zai bayyana mana a nan guri ɗin. Li'anna al-qata'a yunajjizu alaihi taklifa. Domin shi wannan ɗin da ya kasance ya samu na ta hanyar cewar yanzu wannan ruwa ɗin najasa ne kuma sannan ya haramta ya kasance ya sha wannan ruwa ɗin, sai ya kasance duk da haka ya sha, to dole ne lokacin da ya samu wannan qat'u ɗin to ya hau kan shi wannan mukallafi ɗin ya kasance menene?
Na'am.
Ya bar wannan ruwa ɗin.
Na'am. Ya nisanci shan shi wannan.
Ya nisanci shan wannan ruwa ɗin.
Na'am.
Ta hanyar menene? Ta hanyar aiki da takalifin da ya hau kansa. Me takalifin da ya hau kansa? Shine kar ki sha wannan ruwa ɗin.
Na'am.
Wal mas'uliyata, da kuma cewar akwai wata mas'uliyya da ta hau kansa. Me mas'uliyya ɗin? Shine ya bar wannan ruwa ɗin, shine kai ya sha wannan ruwa ɗin.
Na'am.
Takalifin da ya hau kansa shine cewar shi kai ya sha wannan ruwa ɗin. Mas'uliyya ita ma da ta hau kansa cewar menene? Kar ya sha wannan ruwa ɗin. Wal ilzama, da cewar ya lazimci ƙin shan wannan ruwa ɗin.
Mhm.
Bayan duka ya kai katsau da cewar wannan ruwa ɗin najasa ne.
Na'am.
Wa idza al maula wal musharra' alladhi lahu haqq at-ta'a, wanda zai kasance wannan takalifanci ɗin da wannan abin da ya shafi mas'uliyanci ɗin da wannan abin da ya shafi iltizamanci ɗin wadda za ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda ya kasance idan ya ƙi shan wannan ruwa ɗin to zai kasance menene? Ya yi ɗa'a ga wanda ya kasance yana da haƙƙu ɗa'a, shine maula, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yake cewa haƙƙu ta'at an yu'aqiba al-abda inda irtikabihi lil fi'l. Don haka ya Allah yana da haƙƙin ya kasance ya azabtar da bawan da ya kasance ya kai ga yaƙini ta hanyar ƙata'u da cewar wannan najasa ne, amma sai ya kasance ya sha duk da cewar najasa ɗin ne, tare da cewar ya tabbata a waƙi'u da kuma cikin ilimi na Allah subhanahu wata'ala cewar abin da ya kai ga yaƙini zuwa gare shi ta hanyar qata'u haka ɗin yake, amma sai ya kasance ya khalafa, to Allah yana da haƙƙin ya kasance ya azabtar da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ake kira da menene? Munajjiziyya, wadda take ɓangare ce ta ma'anar menene?
Na'am.
Hujjiya.
Hujjiya. Na'am.
Wannan izuwa nan guri ɗin kaga kenan wani ɓangare ko wani sashi na ma'anar hujjiya ya ƙara fito mana fili, wanda shine menene? Munajjiziyya, wanda a taƙaice shine cewar malam zai mana kamar zai taƙaice mana wannan dogon bayani ɗin da ya kasance ya gabatar mana na cewar fal munajjiziyatu hiya, shi ita munajjiziyya ita ce cewar kaunul qat'i bil ilzam, cewar shi wannan qat'u ɗin da mutum in ya kai gare shi, wanda shine kashf ɗin bayyanar wata mas'ala da yayewar ita mas'ala ɗin da hukuncinta, wadda take lazimta cewar mutum ya kasance ya bari in gurin bari ne ko kuma ya yi in gurin yi ne.
Kula. Na kula santa. Da ne. Na'am. Wal wudu.
Gurin bari shine kamar misalin da ya kasance malam ya ambata mana, yake cewa yunajjizu taklifa ala al-abd, cewar yana sawa, yana ɗora wa mukallafi yin tashi da wani aiki.
Na'am. Na'am.
Idan gurin yi ne yayi, in gurin bari ne ya kasance ya bari.
Ya bari.
Walil maula mu'aqibatahu, walil maula mu'aqibatul abdi inda al mukhalifa.
Kuma maula Allah subhanahu wa ta'ala yana da haƙƙin ya kasance ya azabtar da shi idan ya kasance ya khalafa wannan yaƙinin da ya kai gare shi ta hanyar menene wannan ƙatau ɗin da ya kasance ya kai gare shi ta hanyar bayyanar hukuncin, ta hanyar bayyanar mas'ala tare da hukuncinta, amma duk da haka sai ya kasance ya khalafa wannan ƙatau ɗin wanda ya kasance ya kai gare shi gurin bayyanar matsala ɗin da hukuncinta, sai ya kasance gurin yi ɗin sai ya kasance ya ƙi, ko kuma gurin bari ɗin sai ya kasance ya aikata.
Na'am.
Izuwa nan guri ɗin malam ya bayyana mana ma'anar hujjiya, ya bayyana mana afwan ma'anar munajjiziyya wadda ta kasance ta ɓangaren hujjiya, wanda a taƙaice tana da ma'anar cewar daga lokacin da mutum ya kasance ya kai qat'u, ya kai ga yankan shakku, yaƙini akan hukuncin wata mas'ala, sai ya kasance ya aikata ta, to zai kasance Allah yana da haƙƙin ya kasance ya azabtar da shi.
Muna juz'iyya. Hujjiyya. Na'am. Yaƙini. Katata. Na'am.
Amma akwai wani tambihi wanda shi ne cewar malam ya ambata mana da cewar wa kana fil waqi'i wa fi ilmin Allah subhanahu wa ta'ala kadhalik, na cewar qatau din da ya kai gare shi ya kasance har a gurin Allah haka yake, shi ne zai kasance sai ya kalafa, to sai ya kasance Allah ya masa wannan azaba din.
Na'am. Na'am. Gurin Allah haka yake.
Amma akwai tambaya a nan guri din, da zai kasance Malam Yahaya mutum ya kai ga afwan minti ɗaya, ya kai ga qata'u akan hukuncin mas'ala da hukuncinta, amma sai ya bayyana a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba haka wannan hukunci din yake ba, ba haka wannan qadiyyar take ba, amma shi tare da wannan qata'u din da ya kai gare shi sai kasance ya saba wannan hukunci din.
Na'am. Ba haka. Na'am.
Wannan shi ba a kiransa da menene munajjiziyya, ana kiransa da menene?
Munajjiziyya.
Ana kiransa da tajarri, wanda yana da hukuncinsa a nan gaba zai zo mana, wanda an samu saɓanin waɗansu malamai.
Daban.
Waɗansu malamai suna ganin cewa duk da ya kai qata'u amma sai ya kasance ya saba gurin yi ya ƙi, gurin bari ya yi, amma kuma a ilmi, a gurin, a waƙa'u da ilmi a gurin Allah subhanahu wataala, abin da ya kai qata'u ga shi ba shi ne a gurin Allah subhanahu wataala ba shi ne waƙi ba.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Wasu malaman suna ganin cewar ba shi da Allah ba yadda haƙƙin ya azabtar da shi, wasu kuma suna ganin cewar yana da haƙƙi ya azabtar da shi bisa asasin dalilai da hujjoji wanda ya kasance suna a mahallinsu a cikin ilimi na usul, wanda insha Allah idan muka zo wannan gaba din malam zai mana cikakken bayani
Bayani a kai a kansa.
a kansa.
Na'am.
Wanda wannan ɓangare ɗin wanda shi ne afwan na'am, wannan ɓangare ɗin shi ne abin da ya shafi menene ɓangaren munajjiziyya, wanda yake bayyana mana ɓangare na ma'anar menene hujjiyya.
Minti 2 insha Allah dai. Minti 2. Munajjiziyya. Hujjiyya. Na'am.
Ɓangare na biyu wanda dama malam ya ce mana idan muka san su duka biyun ne zai kasance mun san menene ma'anar hujjiyya da cikarta na gabaki ɗaya, shine menene mu'azzariya, wanda zai kasance mutum yanzu yana da uzuri.
Guda. Hujjiyat mu'addiriya.
Me yake nufi?
Na'am.
Yake cewa idza qata'a al-mukallafu, da ya kasance mukallafi ya kasance ya samu yaƙini, ya samu ilimi, bi anna sa'il alladhi amamahu, cewar wannan sa'il din, wannan abin da ya kasance ruwa ruwa din wanda ya kasance yana gabansa, ma'un tahir, wanda ya kasance ruwa ne mai tsarki, shi abin da ya kai ga yaƙini gare shi kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa sharibahu, sai ya kasance ya sha wannan ruwa din. Walakin kana fi ilmin Allah subhanahu wa ta'ala annahu ma'un najis.
Wa ta'ala. Na'am.
Amma a gurin Allah da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance wannan ruwa din najis ne.
Najasa.
Sakamakon me? Ba mamaki ruwan najasa din ta fada cikin ruwa din, amma sakamakon cewar bai san ta fada ba, kuma babu wani yanayi da zai bayyana masa na cewar ta fada, ba mamaki ma ne ɗan kaɗan, abinda fuqaha suke kira da ma'ul qalil, wanda ya kasance najasa dukka ƙanƙantar ta in ta fada zai kasance ya zama najis.
Shi kuma bai sani ba. Akwai. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma shi sai ya kasance sawa'un ta bayyana ko bata bayyana ba, sai ya kasance ta fada din, amma sai ya kasance bata bayyana masa ba, sakamakon ba maki bai yi iltifaci ba, ko kuma baya nan, ko bai gani ba lokacin da ya kasance wannan najis din ya fada. Sakamakon kuma ma ne wanda ya kasance kalil, sai ya kasance menene bai bayyana ba. Sannan kuma sakamakon cewar ma ne kalil a fiƙihance ya kasance menene ya najasu, amma sai ya kasance sai ya ɗauka ya yi amfani da shi gurin da ya kasance akwai sharɗin ruwa ya kasance menene mai tsarki, sakamakon ya gina a bisa hala ɗin da ta kasance a baya kafin Ya kasance lokacin da ya kasance shi ya san cewar wannan ruwa din menene?
Ya faƙi na'am.
Mai tsarki ne, ko kuma mai na'am, mai tsarki ne, sai ya kasance ya yi amfani da shi a haka. Sai mai malam yake cewa falqata'u huna yubihu lahu tanawul al-ma. Shi wannan qata' din da ya kai gare shi, wanda ya kasance yanzu a gurinsa har yanzu wannan ruwa din mai tsarki ne, zai kasance ya ba shi damar ya ɗauki wannan ruwa din.
Ya halatta masa
Ya halatta masa shi wannan ruwa din, wa shurbahu, kuma ya sha wannan ruwa din. Wa yakunu qat'uhu mu'adhdhiran lahu amama al-maula. Wannan qat'u din da ya kai gare shi na cewar wannan ruwa din ba najasashe ba ne, bai najasa ba, mai afwan, halattaccen ruwa ne, sai kasance ya kasance uzuri a gaba gare shi, a gurinsa gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda zai kasance Allah ba zai azabtar da shi akan wannan ba.
To insha Allah.
To khairan, in muka dawo Khairan.
Inda mu dawo sai mu To masu kallon masu girma, muna fatan za ku yi mana afuwa insha Allah. Idan mu dawo zai zamto filin naku ne, idan za a mu samu kira ko kuma mudakala ko sako ta layin WhatsApp insha Allah muna nan muna tsimayenku, da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Insha Allah yanzu za mu faɗa namban da za a iya samu mu yanzu haka kai tsaye, ita ce 070 20 90 71 71, ma'ana 07020907171. Insha Allah idan aka nemi mu a kan wannan namba ɗin kai tsaye, insha Allah za a same mu domin tambaya ko kuma ƙarin bayani insha Allah. To kafin mu fara samun kiraye-kirayenku, za mu ci gaba da karatu kamar yadda mu saba. Bara na maimaita: 7 070 2090 7171, ma'ana 070 20 90 71 71. Insha Allah muna nan muna dakon ku insha Allah. Akaran kalla.
Malam Yahaya.
Na'am, za mu iya ci gaba kafin mu fara samun saƙonni ko kuma kira insha Allah.
Malam Yahaya.
Na'am.
A gurguje.
Na haka ne.
Domin mu samu gaɓar da za mu kwana.
Da za mu kwana, kar da mu kwana a daji.
Muna cikin inda malam yake mana bayanin ƙarashen ma'anar ita alhujjiyatu.
Na'am.
Wanda ya kasance tana da ma'anar almunajjiziyya wal mu'azziriyya.
Na'am.
Munajjiziyya wadda a gwargwado malam ya mana bayanin ta Na cewar mutum ya kai ga qat'u, ya kai ga yaƙini da yankan shakkun cewar wannan abun haramun ne a yi shi.
Bayani akan ta. Na'am.
Ko kuma wannan abun wajibi ne a yi shi.
Na'am.
Sai ya kasance duk da misalin haramci ya ba mu, amma sai ya kasance kuma abin da ya kai ga qat'u gare shi, ga yankan shakku zuwa gare shi, wanda ya tabbata har a waƙi'u kuma a gurin a cikin ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, gurin ya yi ɗin ko kuma ya bari ɗin, amma sai ya kasance sai ya ƙi, sai ya khalafa. Da ma'anar cewar inda aka ce ya yi ɗin sai ya ƙi, inda aka ce ya bari ɗin sai kuma ya yi. To a nan guri ɗin sai malam yake cewa Allah yana da haƙƙi ya kasance ya azabtar da wannan bawan Allah ɗin. Wannan shi ake nufi da munajjiziyya, wadda take da ɓangare na ma'anar hujjiya.
Na'am.
Wanda mun tsaya inda malam yake mana bayani a kan abin da ya shafi mu'azzariya, wanda take da ma'ana ta ɓangaren abin da ya shafi menene hujjiya, inda yake cewa a gurguje al-mu'azzariyatu, ita mu'azzariya, idza qata al-mukallafu, idan ya kasance mukallafi ya kai ga yankan shakku bi anna sa'il alladhi amamahu, cewar wannan sa'il ɗin, wannan abin da ya shafi ruwa ruwa ɗin wanda ya kasance yana gabansa, ma'un tahirun, cewar ruwa ne wanda ya kasance mai tsarki, bisa misalin da ya kasance mun ambata.
Na'am.
Wa sharibahu, sai ya kasance ya sha wannan ruwa din. Walakin kana fi ilmin Allah subhanahu wa ta'ala annahu ma'un najisun, amma sai ya kasance a gurin ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala da waqi'u, wannan ruwa din ya kasance menene? Najis ne. Sakamakon Daidai da misalsalai ɗin da ya kasance mun ambata kafin mu je hutu. Ba maki ya faɗa ne bai sani ba, ba maki a'a da ya faɗa ɗin bai bayyana ba sakamakon ruwan ɗan kaɗan ne.
Na'am.
Sannan kuma hukuncin ruwa na ɗan kaɗan kamar yadda ya zo a fiƙihu cewar menene, ko duk ƙanƙantar najasa, ainihin najasa in ta faɗa zai kasance menene, ya kasance mutanajjis.
Ya najastu.
Don haka ba zai kasance an yi amfani da shi a inda aka sharɗanta a yi amfani da ruwa mai tsarki ba, sawa'un sha ko wani abu makamancin haka ba.
Na'am.
Sai yake cewa amma a gurin Allah subhanahu wataala sai ya kasance menene shi wannan ruwa din menene najis ne. Sai yake cewa fal qat'u huna, shi wannan qat'u din da ya kasance ya kai gare shi ne cewar wannan ruwa din ba najasa ba ne, menene yubihu lahu tanawala al-ma'i wa shurbahu.
Na'am.
Dan haka ya halatta masa wannan qat'u din, ya ba shi dama da halaccin cewar menene ya ɗauki wannan ruwa din kuma ya yi amfani da shi ta hanyar sha ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Wa yakunu qat'uhu mu'adhdhiran lahu amama al-maula, ta yadda zai kasance, sannan kuma zai kasance wannan qat'u din da ya kai gare shi na cewar wannan ruwa din mai tsarki ne, zai kasance menene ya zama masa wani uzuri, wata katanga, wani togaciya a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda zai kasance Allah ba zai azabtar da shi ba sakamakon kalafa waqi'u wanda ya kasance shi ne cewar wannan ruwa ɗin najasa ne, amma sakamakon qat'u ɗin da ya kai gare shi sai kasance ya yi amfani da shi a matsayin cewar menene mai tsarki ne.
Na'am. Na'am.
Wannan qat'u ɗin da ya kai gare shi zai kasance masa menene hujja, ko kuma zai ta hanyar da zai kasance yana da uzuri a gobe kiyama ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da shi ba.
Na'am.
Bi ma'ana zai mana ƙarin bayani cewar annal maula la yu'aqibuhu, cewar Allah subhanahu wa ta'ala ba zai masa iqaba ba, ba zai masa uquba ba, ba zai azabtar da shi ba sakamakon kalafa haƙiƙa da waqi'u na hukuncin wannan ruwa din, sakamakon cewar shi ya kasance najis ne, amma sai ya kasance ta hanyar qat'u din da ya kai gare shi sai ba shi menene hukuncin shi yanzu menene mai tsarki ne.
Uquba.
Ala irtikabihi lil fi'li al muharrami wa huwa shurbul ma'in najis, ta hanyar hawa ko amfani ta hanyar aiki da wani abu wanda ya kasance haramun ne, wanda wannan aikin wanda ya kasance haramun wanne ne shi? Shine shan ruwan da ya kasance najasa ne. Kaga zuwa nan guri din malam zai taƙaice mana bayani da cewar fal munajjiziyatu ita ce natijar da zai kai gare ta.
Na'am. Na'am.
Munajjiziyatu, ko kuma ya taƙaice mana bayanin da ya kasance ya gabata a nan guri din.
Na'am.
Fal munajjiziyatu hiya, ita ne munajjiziyya ita ce kaunul qat'i, cewar shi wannan qat'u din ya kasance menene al-ilzam, ya kasance za a yi lazamce shi a wani lokaci, udhran lil mukallafi amama al maula, zai kasance ya wanda qat'u din da zai kasance an lazamce shi da ma'anar cewar an yi aiki da daidai da irin natijar da aka kai gare ta ta hanyar wannan qat'u din, cewar mas'ala da hukuncinta ya kasance an aikata ta daidai da hukuncinta, gurin yi a yi, gurin a bari a bari. To in ta bayyana masa cewar gurin a bari ne, amma sai ta bayyana masa yi ne ta hanyar wannan qat'u din, ko kuma gurin yi ne amma sai ta bayyana masa gurin a bari ne ta hanyar wannan qat'u din da ya kai gare shi, yake cewa menene zai kasance wannan qat'u din zai kasance masa menene uzran lil mukallafi amama al maula, zai kasance masa uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa amama man lahu haqqut ta'a, a kuma gaba ga dukkan wanda ya kasance menene yana da haƙƙi a yi masa biyayya ko a yi masa ta'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alal mukallafi, ga shi wannan mukallafi din zai kasance wannan qat'u din ya kasance masa uzuri ne a gurin sakamakon ya saba abin da yake shine haƙiƙa, shine waƙi a gurin Allah da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, amma wannan qat'u din ya kai shi ga natijar saba wa wannan abin da yake waƙo, inda ya kasance a gurin Allah subhanahu wa ta'ala min babil misal yi za a yi, amma qat'u ɗinsa sai ya kai shi ga menene bari za a yi, ko kuma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala bari za a yi, amma qat'u ɗinsa sai ya kai gare shi menene yi za a yi.
Yi za a yi.
To wannan qat'iyya ɗin za ta kasance masa menene hujjiyya a gurin, za ta kasance masa uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, da ma'anar cewar yanzu hujja ce gaba gare shi wadda zai kasance ta zama masa katanga ga azabar Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama. Wannan shine cikamakon ma'ana na abin da ya shafi hujjiya Wadda take da ma'anar mu'azzariya da munajjiziyya.
Na malam, bara mu ƙara maimaita namban nan da za a kira mu, sai ya zanto cewa insha Allah masu kallon mu a wannan lokaci sun kira mu ta wannan namba ɗin, shine 070 2090 71 71, 07020907171.
Khairan.
Insha Allahu ta wannan namba ne za a same mu yanzu kai tsaye saboda tambayoyi ko kuma ba da gudunmuwanku masu kallon masu girma insha Allah. Na'am.
Ƙari akan ko kuma abu na ƙarshe da malam zai ambata a cikin wannan nukta ɗin shine cewar yake cewa idan indama naqul, yake cewa natija idan lokaci, duk lokacin da ya kasance mun ambaci ko mun ce
Na'am. Na'am.
innal qat'a hujjatun, cewar haƙiƙa ita shi qat'u hujja ne, muna yana da ma'anar cewa fa ma'anahu annahu mu'azzir min jihatin wa munajjiz min jihatin ukhra.
Na'am. Hujja ne. Na'am. Min. Na'am.
Cewar idan aka ce alqat'u ko kuma aka ce na'am, in aka ce alqat'u hujja ne, to yana da ma'anar cewar shi wanda ya kai ga natija ta hanyar qat'u, bi ma'ana gurin yi ne sai ya yi ta hanyar qat'u ɗin da ya kai gare shi, ko kuma gurin bari ne sai ya bari ta hanyar natijar wannan qat'u ɗin da ya kasance ya bi, da ma'anar cewar ya samu inkishaf, ya samu wuduh ɗin mas'ala ɗin da hukuncinta, ta yadda ya kasance ya kai ga qat'iyya, ya kai ga darajar da ya kasance babu wani taraddudi, babu wani shakku a tattare da abin da ya kai gare shi na natijar mas'ala ɗin da hukuncinta, wanda ya amshi sunan alqat'u.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa to wannan yana da ma'anar cewar yana da mu'azzariya a ta wani ɓangare ɗin, ko kuma yana da menene munajjiziyya ta wani ɓangare ɗin, da ma'anar cewar yana da mu'azzariya idan ya kasance gurin bari ne amma ta hanyar qat'u ɗinsa sai ya kasance yanzu ya aikata, ko kuma gurin yi ne amma ta hanyar qat'u ɗinsa sai ya kasance misali ya bari bai yi ba, sai ya kasance yanzu nan yana da uzuri sakamakon wannan qat'u ɗin da ya kai zuwa gare shi. Ko kuma a'a, ya kasance munajjis ne ta hanyar da zai kasance za a azabtar da shi sakamakon qat'u ɗin da ya kai gare shi, yankan shakku ɗin da ya kai gare shi, mas'ala ɗin ta bayyana masa a fili, ta fito masa a gaba gare shi mas'ala ɗin da hukuncinta, kuma ta tabbata har a gurin Allah haka mas'ala ɗin take, amma sai ya kalafa mas'ala ɗin, gurin yi ya ƙi ko kuma gurin bari ya kasance ya yi, to haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ya azabtar da shi. Wannan shi ake nufi da menene munajjiziyya. Yake cewa mu'adhdhirun lil abdi amama al maula, zai kasance gurin munajjiziyya ya kasance menene, yana da uzuri gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa munajjizun littaklifi min qibalil maula ala al-abd, sannan kuma zai kasance yana da munajjis ne littaklif, na cewar dole ya kasance ya tashi da wannan aiki din, ya sauke wannan aiki din, dole ya kasance ya tashi da wannan mas'uliyya din, dole ya kasance ya yi iltizami da wannan aiki din daga ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kasance ya ɗora wa shi wannan mukallafi ɗin. Idan ya kasance misali ya saba, ko kuma ya kasance ya kai ga qata'u ta hanyar, ya kai ga qata'u ta yadda ya kasance ya samu kashifiya, ya samu bayyanar mas'ala ɗin da hukuncinta, to dole ya kasance ya aikata wannan aiki ɗin. Ta yadda ya kasance idan ya kasance ya khalafa wannan aiki ɗin, gurin yi ya ƙi ko gurin bari ya kasance ya yi, to haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ya azabtar da shi.
Na'am. Ya azabtar da shi.
Zuwa nan guri ɗin Malam Yahaya, kafin mu je ga bayanin wata nukuta wanda Malam zai ambata mana nan gaba, shine cewar ma'anar alqata'u da alhujjiya sun fito mana fili, wanda suke da ma'anar alqata'u shine mas'ala da hukuncinta ta bayyana a fili, a samu inkishaf, a samu wuduh wanda zai bayyana da asalin mas'ala ɗin da hukuncinta, kuma ba kawai mujarradin bayyanar mas'ala ɗin da hukuncinta ba, a'a, ta kai wata daraja wadda mutum zai kasance ba shi da wani shakku, ba shi da wani taraddudi a ciki, bal yana da ilimi, yana da yaƙini, yana da qat'u akan abin da ya shafi mas'ala ɗin da hukuncinta.
Na'am. Haka ne. Ba tare da wani shakka. Na'am.
Wannan shi ake kira da menene alqat'u.
Na'am.
Wai yaushe me ake nufi da abin da ya shafi alhujjiya?
Hujjiya.
Shine zai kasance munajjiziyya da mu'azzariya, da ma'anar cewar wannan qat'u ɗin da ya kai gare shi na wannan mas'ala ɗin da hukuncinta, to idan ya kasance ya kalafa ya ƙi tare da cewar natijar da ya kai gare ta na hukuncin mas'ala ɗin da hukuncinta haka yake har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya kasance ya ƙi aikatawa, ko kuma in gurin yi ne, ko kuma ya ƙi bari in gurin bari ne, to Allah yana da haƙƙi ya kasance ya azabtar da shi.
Ya azabtar da shi.
Wannan shi ake kira da munajjiziyya, wanda take da ɓangare, wanda take ɓangare na ma'anar hujjiyya.
Munajjiziyya. Hujjiya.
Ɓangare na biyu na ma'anar hujjiya shine mu'azzariya, ta yadda zai kasance ta hanyar shi wannan kashfu, afwan, wannan qata'u din wanda yake da ma'anar kashafu, wanda yake da ma'anar wudu, sai ya kasance ya kai ga natijar cewar hukuncin mas'ala kaza ya mas'ala kaza ita ce mas'alar da ta hau kansa, ita ce kaza, kuma hukuncinta shine kaza. Amma sai ya kasance abin da ya kai ga natijar na sanin mas'ala din da ya hukuncinta ya saba wa waƙa, ya saba wa ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ya kasance gurin bari ne sai ya kasance ya yi, ko kuma gurin yi ne sai ya kasance ya ƙi, sakamakon natijar da ya kai gare ta na menene, na qata'u din da ya kai gare shi na mas'ala din da hukuncinta, to a nan guri din zai kasance yana da uzuri. Da ma'anar cewar menene, wannan qata'u din zai kasance ya zama masa katanga, ya zama masa garkuwa daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Da ma'anar Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da shi ba.
Na'am.
Wannan shi yake da ma'anar idan muka haɗe hujjiyatul qata', shi yake da fito da wa'annan ma'anoni din na wa'annan kalmomi din, ko kuma wa'annan, na'am, na wa'annan kalmomi din guda biyu wanda suke amsar sunan unsur ne wanda ya kasance musharak, wanda yake shiga duka hanyoyi guda biyu wa'anda ake amfani da su gurin istinbatul hukum shar'i, wanda su ne al-dillatul muhraza da usulul amaliyya.
Na'am.
Duk suna tafiya da wannan hujjiyatul qat'i din da wannan ma'anoni din da ya kasance tana ɗauke da shi, ɓangaren qat'iyya da ɓangaren menene hujjiyya gabaki ɗaya.
Na'am.
Amma wani tambihi kafin mu je ga dalilin da ya yi ithbatin ita wannan hujjiyya din da kuma wannan qat'iyya din, shine cewar lokacin da ya kasance malam yana ta ambatan cewar mutum ya samu qat'a, ya sami yaƙini ta hanyar kashfu da wudu na abin da ya shafi mas'ala da hukuncinta, zai samu wannan kashfu din ne da wannan wudu din ne akan asasin dalili da hujja, tare da menene bin hanyoyi waɗanda ya kasance ana iya amfani da su gurin kaiwa ga wannan natijar sanin matsala ɗin da hukuncinta.
Na'am. Na'am. Yaƙini. Da wuduh. Ga shi dai lokacin saura minti 2 insha Allah.
Na'am, ta hanyar amfani da nusus gurin fahimtar su tare da ɗabbaƙa su ko kuma ɗabbaƙa hukuncin da ya kasance nassin yana ɗauke da shi a mawurin ɗin da ya dace.
Na'am.
Ba kawai mutum ya kasance ƙari akan haka kafin mu je ga bayani akan wannan abin da ya gabata, tare da cancanta da cika dukkanin sharaɗai na wanda zai kasance ya marasa ko kuma ya tashi da wannan aiki ɗin.
Aiki ɗin. Na'am.
Ba kawai mutum kawai ya kasance cewar bai cika sharaɗi ba, ko kuma ba ahalin haka ɗin ba ne, ko kuma a'a ahalin haka ɗin ne amma ya kasance ba shi da wannan ilimi ɗin, ko kuma ba shi da wannan tajirba ɗin ko wani abu makamancin haka, ko kuma ba fanninsa ba ne, ya kasance kawai ya karanci nassi sai ya ce yanzu ya kai ga yaƙini ko kuma ya samu qat'u akan cewar abin ya bayyana masa na sanin mas'ala da hukuncinta, sai ya kasance kawai sai yanzu ya ce yanzu zai tatbiƙin wannan ta yadda zai kasance ya cike ma'anar hujjatul qat'i, ta yadda zai kasance ya fito da ma'anar munajjiziyya ko mu'azzariya, ta yadda zai kasance a waɗansu guraren zai kasance yana zai iya cewa yana da uzuri a nan guri din, ko a wani guri din zai kasance cewa ya ɗora wani taklifi ya ce in bai yi ba zai kasance shi yanzu menene akwai munajjiziyya da za ta rattaba akan sa, ta yadda zai kasance Allah zai masa ukuba da makamancin irin wannan.
Na'am.
A'a, ba wannan malam yana wannan bayani din ne da ma'anar idan dukkanin sharɗai sun cika.
Suka.
Sharaɗi na farko akan shi kan kansa ilimi ɗin ta hanyar sanin anasir ɗin da za a yi amfani da su domin a ɗabbaƙa su akan nusus ɗin da ake so menene a yi istinbatin wannan hukunci na wannan matsala ɗin da ya kasance yanzu an santa Kuma ake so menene a san hukuncinta domin ya kasance wannan qat'iyya din ta fito wanda zai ta bayyana ta hanyar kashfiya, sannan kuma ya kasance an san hujjiyya din ta yadda zai kasance za a iya tatbikin menene mu'addariya da munajjiziyya. Sannan kuma shi akan kansa wanda zai tashi da wannan aiki din ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai kuma yana da wannan ilimi din ta yadda zai kasance menene ya iya tatbiqinsa akan nusus domin menene istinbatul hukumar shar'i akan matsalar da ake so a kai gare ta ta sanin hukuncinta domin ya kasance an aikata wannan hukunci din domin a kai ga wannan natija din. Idan ba wannan hanya din aka bi ba, ba a cika wa'annan sharɗoɗin ba, mutum kawai mujarradin ya karanta nassi ko kuma ya gani ana yi ko kuma ya kai wata mustawa ta karatu bai gama cikar sharaɗan cewar shi mujtahidi ne ko faqihi ba ne da sauransu, duka wa'annan koda ya kai ya ɗauka yana ganin cewar zai iya tatbiqin wa'annan qawaid din akan nassi domin ya istinbatin wani hukunci na wata matsala, Malam Yahaya zai kasance menene ba a mahallin sa yake ba.
Na'am.
Wanda idan muka dawo insha Allah malam zai bayyana mana nukutoɗi guda biyu ko zuwa uku dalilin da yake tabbatar da hujjiya ta hujjiyatul qat'i har ya kasance qat'i yana da kashifiyya, har hujjiya ta kasance tana da mu'addariya da munajjiziyya, dalilin da ya tabbatar da haka. Sannan kuma ya tabbatar man da cewar ba za a iya yin infikak, ba za a iya raba qat'iyya da hujjiya ba.
Da hujjiya ba.
Sannan kuma ya warware mana wani iskali da aka kawo na cewar idan har ba za a iya warware, ba za a iya raba hujjiya da afwan qat'iyya da hujjiya ba, to zai kasance mutum abin da ya tafi akai ba za a iya karkato da shi, ko da ya kasance wannan abin da ya tafi akai kuskure ne, ba za a iya karkato da shi zuwa hanyar daidai ba.
Raba su ba.
Malam zai warware wannan iskali din, sannan kuma sai ya shiga maudu'i na gaba.
To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
Masha Allah. To jama'a masu kallon masu girma, anan ne muka kawo ƙarshen ita shi wannan zama namu na yau. A madadin shi babban bakon namu a koda yaushe wata Sheikh Abdulrahman Adam da ne wanda nake jagorantar shiri din, Yahya Yusuf Saminaka, anan ne muke muku bankwana tare da fatan insha Allah a sati mai zuwa ku kasance tare da mu domin ci gaba wannan karatu namu mai tarin albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.